Jam'iyyar ADC reshen jihar Adamawa na ci gaba da samun kanta cikin rikice-rikicen cikin gida da suka addabe ta. Mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar, Umar Jada, ya sanar da murabus ɗinsa daga cikinta. Umar Jada, wanda ya kasance na kusa da Atiku Abubakar ne, ya haskaka dalilinsa da ya sanya ya fice daga jam'iyyar ADC. Rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar ADC mai adawa reshen jihar Adamawa ya ƙara tsanani. Manyan magoya bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar sun fara ficewa daga jam'iyyar saboda saɓani na cikin gida. Jaridar Punch ta kawo rahoton cewa ɗaya daga cikin fitattun jigajigan jam'iyyar a jihar, Umar Jada, wanda aka fi sani da Calculate, ya yi murabus daga muƙaminsa. Umar Jada ya fice daga jam'iyyar ADC. Ya yi murabus ne daga muƙaminsa na mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙasa da sakataren yaɗa labarai na yankin Arewa maso gabas na jam'iyyar, kamar yadda rahoton jaridar Daily Post ya tabbatar. A cikin wata takardar murabus da aka sanya wa hannu a ranar 1 ga watan Disamban 2025, wacce aka raba wa manema labarai a Yola a ranar Talata, Umar Jada ya ce ya yanke shawarar ne bisa dalilai na ƙashin kansa. "Na yanke wannan mataki ne mai wahala domin mayar da hankali kan wasu muhimman al'amura na rayuwa. Ina rubuto wannan takarda ne domin sanar da murabus ɗina daga matsayina na mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙasa da na yankin Arewa maso gabas na ADC daga yau, a cewar Umar Jada. Me ya sa mutumin Atiku ya rabu da ADC? Ya ce shawarar tasa ta biyo bayan dogon tunani kan nauyin da yake ɗauke da shi da irin alƙiblar da yake son rayuwarsa ta bi a wannan lokaci. Murabus ɗin ya zo ne saboda dalilai na ƙashin kai, duk da cewa ba abu ne mai sauƙi ba, amma dole ne nake ganin zan iya mayar da hankali kan wasu al'amura masu buƙatar kulawa ta musamman. Umar Jada ya gode wa jam'iyyar bisa goyon bayan da ta bashi a lokacin da yake kan muƙamin, inda ya ce aiki tare da jam'iyyar ya bashi ƙwarewa da kyakkyawar gogewa a fagen siyasa. Akwai rarrabuwar kai a jam'iyyar ADC, sai dai bincike ya nuna cewa murabus ɗin nasa na da alaƙa da rikicin da ke faruwa a Abuja, inda ake zargin cewa an hana magoya bayan Atiku, ciki har da shugaban jam'iyyar na jihar, Shehu Yohana, halartar taron kwamitin gudanarwa na jam'iyyar da aka gudanar a ranar Litinin. Rahotanni sun bayyana cewa magoya bayan tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ne suka hana ɓangaren Atiku damar shiga taron, lamarin da ya ƙara ta'azzara rikicin da ya raba jam'iyyar gida biyu. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.